Gwamnatin tarayya ta fara shirin cefanar da asibitin fadar shugaban ƙasa da wasu sassa ƙarƙashin gwamnatin jihar ga 'yan kasuwa. Babban sakataren fadar shugaban ƙasa Tijjani Umar ne ya ce ma'aikatar kuɗi da kuma ƙasa tare da fadar shugaban ƙasa sun ware wasu ayyukan tsare-tsare uku a fadar shugaban ƙasa wanda gwamnati za ta fara yin haɗaka da 'yan kasuwa wajen gudanar da su. Ya bayyana cewa asibitin fadar shugaban ƙasa da ke Abuja da Lagos ɗayan daga ɓangaren da ake shirin shigo da 'yan kasuwa domin zuba jari. Sauran su ne sashen kula da gandun daji da kuma dandalin wasan yara na fadar shugaban ƙasa. Tijjani Umar ya sanar da hakan ne a jawabinsa ga taron wata 3 na farkon shekarar 2023 kan haɗakar gwamnati da kuma kamfanoni wanda ya gudana a fadar shugaban ƙasa. A watannin baya shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya aikin gina sabbin ɓangarori na bayar da kulawa na musamman a asibiti a kasafin kuɗi na shekarar 2023. A baya yanayin da asibitin fadar shugaban ƙasa ke ciki ya tayar da ƙura, musamman bayan da matan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta yi ƙorafi game da rashin magunguna da kuma kayan aiki a asibitin. 'Yan Najeriya na yawan cece-kuce game da yadda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ke zuwa ƙasashen waje domin duba lafiyarsa. A watannin baya dai gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin yin doka na hana jami'an gwamnati zuwa duba lafiyarsa a ƙasashen waje da nufin inganta yanayin ɓangaren lafiyar Najeriya. Ɓangaren lafiyar Najeriya na fama da ƙarancin likitoci ƙwararru da ke tururuwar barin ƙasan domin yin aiki a ƙasashen waje. Ƙungiyar likitocin Najeriya ta NMA ta bayyana cewa ƙasar likitoci 15,000 ne suka rage a ƙasar mai yawan al'umma sama da miliyan 200. Akan haka ne Majalisar Dokoki ta ƙasa ta fara ƙoƙarin yin wani doka wanda zai wajabta wanda duk ya kammala karatu a fannin likitanci yin aiki da shekara 5 kafin a bashi lasisi.